So duk lokacin da ka yi addu'a, Allah ya karɓi addu'arka, ma'ana hasken addu'arka ya sama zuwa fadar Ubangijinka. Duk lokacin da ka yi addu'a, Allah ya karɓi addu'anka ya biya ma buƙatarka. Ko wani ya zo maka da wani buƙata nasa ya faɗa ma, alfarman manzon Allah, idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya biya masa buƙata. To ga abin da za ka lazamta guda uku. Alfarman Muhammadu Rasulullah, duk sanda ka yi addu'a sai Allah ya karɓi wannan addu'ai. ‘Yan uwa masoya manzan Allah, ku daure ku yi sharing domin al'umma ta faɗaɗa da wannan sirrin don soyayyar mu da manzan Allah. Allah ya mu da annabi mu duka. Duk wanda yake so idan ya yi addu'a Allah ya karɓi addu'ansa, ma'ana addu'ansa su samu haske a gurin Allah, to abubuwa ne guda uku. Na farko, ka lazamci yin sallah a cikin jam'i. Ka lazamci yin sallah a cikin jam'i. Na biyu kuma, lokacin an fi so ka yawaita yin istighfari bayan sallar subahi. Sai lokaci na uku. Na farko, ka riƙa yin sallah a cikin jam'i. Na biyu, ka riƙa yin istighfari bayan sallar subahi. Sai na uku, ka riƙa yin sallar dare kana faɗa ma Allah buƙatar duk wanda zo ma da buƙata. Idan kana wannan abubuwan guda uku, duk lokacin da ka yi addu'a Allah zai karɓa. Sannan yin sallah a cikin jam'i yana hana mutum saba ma Ubangiji. Yana hana mutum saba ma Ubangiji. Idan ka lazamci yin sallah a cikin jam'i kowane lokaci, hasken sallan nan ba zai barka ka riƙa saban Allah ba. So don haka ine ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya banmu da sayyidina Rasulullahi. Wannan ina tabbatar muku da duk wanda ya lazamci wannan albarkar sayyidina Rasulullahi, Allah ba zai kunyata shi ba. Duk lokacin da buƙata za ta zo ma, an kaɗa ga hannu kace, "Ya Allah, ga buƙata ina da ta abu kaza, Allah kamun don Annabi Muhammadu, kai tawassali da manzon Allah," Allah zai biya ma wannan buƙatar. Kuma in wani ya zo maka da buƙata, ka ɗaga hannunka a lokacin da kake addu'an nan, istighfar nan safa, bayan ka gama da salatin manzon Allah da duk abin da ya kamace ka, ka gama kai addu'a, Allah zai karɓa. Kuma da daddaren nan kai addu'a, Allah zai karɓa. Wannan mujarraban ne, na baku wannan sirrin saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi ya sharing dan al'umma ta ƙara. Allah ya banmu da manzon Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin masoya Annabi.